Amma yanzu na san waye gwamnan jihar Jigawa. Amma abin da nake so ku gane, ku bibiye hirarraki na, na sha magana cewa idan ya sauka daga layi to ya sauka daga kan layi. Kuma duk wannan rahin adalci da aka yi mini, ai ni mutanen jihar Jigawa kada ya ba ku mamaki a kaina, ai ga tsohon gwamna nan.
Idan ka duba abubuwan da suke faruwa yanzu a Gwaram da kuma dalilin kawo shi shugaban karamar hukuma wato Professor Salim, gaba ɗaya an sauka daga manufa, an sauka daga layi.
Waɗansu da naga suna wani raba hankali ko suna tunanin wani abu, ina gaya musu babu wata gamayya ko wani abu wani haɗaka da za ta yi tasiri irin kamar yadda APC ta yi tasiri.
Wannan shine ɗanɗano jarraban shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, wani rigar baki muku barka da wani lokaci, sannan da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Yadda Majalisar Dattawan Najeriya ta kafe wajen lallai sai da katacciyar sanata mai wakiltar tsakiyar jihar Kogi, Sanata Natasha Akpoti, ta cika kwanakin dakatar wadda majalisar ta ɗiba mata. Ita kuwa Sanata Natasha ta fuskanci turjiya daga jami'an tsaro lokacin da take jagorantar tawagarta wajen ganin ta tabbatar da ƙudurinta na komawa bakin aiki da safe wannan rana ta Talata. Sanatar, wacce ta dogara da wani hukuncin kotun tarayya ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Binta Nyako, ta ce ya ba ta damar komawa bakin aiki tare da bayyana waccan dakatarwar da majalisar dattawa ta yi mata a matsayin haramtacciya. Da take manema labarai ƙarin bayani, Sanata Natasha Akpoti ta ce ya zama wajibi majalisar dattawan ta amince da hukuncin kotu wacce ta bayyana dakatarwar da aka yi mata a matsayin haramtacciya tare da bata damar komawa bakin aiki. Suna martanin majalisar dattawa ta bakin mai magana da yawunta, Sanata Yemi Adaramodu, ya ce dama can sun gargaɗi sanata da kada ta saki ta koma bakin aiki, amma ta yi watsi da wancan umarni. Wannan dai na zuwa ne yayin da jihar Jigawa ke shirin gudanar da zaɓen cike gurbi na kujerar dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Garki da Babura, inda akalla jam'iyyun siyasa 19 ne za su shiga a dama da su a wannan zaɓe. A cewar shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Jigawa, Farfesa Muhammad Lawan Bashir, dukkanin shirye-shirye sun kammala domin gudanar da wannan zaɓe, wanda ya gargaɗi jam'iyyun siyasar da su bi doka da oda wajen gudanar da tsare-tsaren shiga wannan zaɓe. Da wani bari mu sake komawa fagen ɗaukar saƙon yi wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Bangajiya da kuma yaba wa jagorori bisa yadda taron gwamnati da jama'a na ƙaramar hukumar Gwaram ya gudana. Yau ma dai ga shugaban ƙungiyar makiyaya na ƙaramar hukumar ta Gwaram, Lawan Abubakar.
Godewa mai girma gwamnan jihar Jigawa Umar kuma Bangajiya game da taro da ya je shi gwamnati jama'a a ƙaramar hukumar Gwaram. Muna mar godiya, muna godiya marar iyaka, Allah saka mar da alkhairi. Kuma muna gode wa jagororinmu na ƙaramar hukumar Gwaram, inda kan Honorable Chairman Professor Salim Abdurrahman Abubakar Lawan da kuma Honorable Yusuf Shitu Galambi da kuma ɗan mai mu na jiha Alhaji Ado Yakubu Zandan. A ƙoƙarin da suka yi da ɗawainiyar mutane ke ta yi da kuma ayyukan alheri da suke mana daga lokaci zuwa lokaci. Mun gode da kuma dubban al'ummar mu da suka halarci wurin taron nan da 'yan Jigawa da 'yan wajen Jigawa, muna godiya. Muna fata kowa ya koma gidansa lafiya. Mun gode, mun gode. Ƙungiyoyin Fulani na ƙaramar hukumar Gwaram da kuma na jihar Jigawa gaba ɗaya sun halarci ƙaramar hukumar Gwaram. Ba irin gudunmawa da dan a filin taron nan zaka iya samun babula ta sama da mutum 3,000. Kaga ba abinda za mu gaya wa al'ummar Fulanin mu banda mu gode musu, gode musu, gode musu ƙwarai da gaske akan haɗin kai da goyon baya suka bayar da nuna amincewarsu da wannan gwamnatin akan alkhairan da take mana daga lokaci zuwa lokaci.
Suna abin kada sha'ani irin na siyasa, wasu 'yan jam'iyyar ta APC daga karamar hukumar Gwaram na nuna rashin jin daɗin su biyu bayan wani lamari da suke zargin ya faru yayin da gwamnatin jihar Jigawa ta gudanar da wancan taro, abinda suka bayyana da cewar ba zai kawo haɗin kai tsakanin jagororin yankin ba. Hakan ce ta sanya daraktan ƙungiyar nan ta gayya Ambassadors na karamar hukumar Gwaram, Tijjani Sabo Maruta, ke bayyana rashin jin daɗin su da faruwar wancan lamari.
A madadin ƙungiyar Gayya Ambassadors, muna yi wa mai girma gwamna da dukkanin jami'an gwamnati bangajiya da fatan kowa ya koma gida lafiya. Muna ƙara yi wa gwamnati fatan alkhairi bisa aikace-aikace da ta yi mana. Zan yi amfani da wannan dama mu kuma nuna alhininmu mu al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram Bisa rashin tsari da kuma rashin haɗa kan 'yan jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Gwaram ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar, wato Professor Salim. Idan ka duba abubuwan da suke faruwa yanzu a Gwaram da kuma dalilin kawo shi shugaban ƙaramar hukuma, wato Professor Salim, gaba ɗaya an sauka daga manufa, an sauka daga layi. Misali, a taron gwamnati da jama'a da aka gudanar jiya a ƙaramar hukumar Gwaram, tun daga Sara har cikin Gwaram headquarter babu wani billboard ko kuma wani bana da yake ɗauke da wani hoto saɓanin hoton shi mai girma gwamna da kuma shugaban ƙaramar hukuma, wanda wannan yana nuna cewa shin duk irin gudunmawar da shi deputy gwamna ya bayar bai kai a sa hotonsa ba? A wannan zone ɗin Jigawa Central ba mu da zaɓaɓɓen sanata, amma muna da jagora Malam Bala Ibrahim Mamsa. Duk irin gudunmawar da SSG Bala Ibrahim Mamsa ya bayar a wannan jam'iyyar aka kafa gwamnati bai kai a sa hotonsa a jikin billboard ba. Muna da zababben ɗan majalisar tarayya, ɗan jam'iyyar APC ne, shi ma duk irin gudunmawar da ya bayar bai kai a sa hotonsa a jikin billboard ba. Muna da ɗan majalisar jiha, bai kai a sa hotonsa ba. Haka ɗan majalisar jihar mu na Fagam constituency, shi ma bai kai a sa hotonsa ba. Technical advisor shi kansa bai kai a sa hotonsa ba. Haka sauran advisors da masu taimakawa na musamman da muke da su duk bai kai a sa hotonsu ba. Kai kare karau, shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar shi ma bai kai a sa hotonsa ba. Shine muke tunanin wannan magana ta gaskiya shine akwai gyararraki.
Da zan samu maruta kenan. Wataƙila ire-iren waɗannan abubuwa ne ya sa ko da shi ma Sala Wadaɗan Fulani na jam'iyyar PDP ke bayyana matsayarsu kan wasu abubuwa da suke cewa gwamnati ba ta ba su muhimmanci.
Domin mu a zahirance abin da muke kallo, abin da gwamnatin jihar Jigawa take wannan taron na gwamnati da jama'a, to magana ta gaskiya taro ne wanda ita gwamnatin ta kasa gane mata ina ya kamata ta fara, domin akwai mutanen da suke sa dukiyarsu da lokacinsu da kuma duk abubuwan da ya kamata su sa don a taimaki al'umma, don kuma gwamnatin ta yi a cibin akan abubuwan da yake, amma ita gwamnati abin da take kallo daban, abin da masoyanta kuma suke kallo.
Shawara da yanzu ka zo ka bata?
Ba shawara ba ce, abubuwan da suke faruwa mu idan muka bata shawara ai tamkar kamar mun dan taimake ta. Mu muna haska mata ne ruwanta ne ta gyara domin al'umman jihar Jigawa, musamman mutanen Gwaram local government da aka je za a yi taron gwamnati da jama'a, su gane cewar sun yi achieving akan abubuwan da gwamnatin jihar Jigawa take a shekara 2. Amma abin da muke kallo ba a kai ga wannan nasarar ba, sai kuma wanda suka ba da dukiyarsu da lokacinsu. Idan ka duba misali daga nan kan kwana, daga idan ka ɗauki hanya daga Dutse zuwa Gwaram, kana fita kan kwana na ta kwanan hukuma inda zaka farkon shiga local government ɗin Birnin Kudu, zaka ga irin gudunmuwar da mai girma gwamnan matasa ya bayar, tiri-tiri da jama'a, mutane su zo su kalli mai girma gwamna su sa ya addu'a, amma irin su ɗin ba su ake kallo a
Amma ba gani a matsayinsa na ɗaya daga cikin jami'an gwamnati dama kamar aiki ne.
Ya kamata ka gane ai akwai masu aikin da ya wuce nasan ma misali, domin shi yana aikinsa ne, yana aikin zaɓaɓɓe, kuma yana aikin mutumin da ma yake da buƙata wacce ta ninka tasa, amma shi aikin da yake yi yana aiki ne domin gwamnati ta yi achieving. Amma mu muna kallon kamar gwamnatin tana tamfuran da abubuwan da suke, amma ba komai, muna ba mai girma gwamnan matasa shawara matsayin na yan jam'iyyar PDP, domin ita jam'iyyar APC ba ta kallon abubuwan da ake yi, to ya taho cikin jam'iyyar mu ta PDP. Idan Allah ya kai mu ga nasara, na tabbatar tunanin mu zai zo iri ɗaya da nasa.
Salawa da ɗan Fulani kenan daga jam'iyyar PDP. Daga dabar mu je karamar hukumar Kiyawa domin ɗauko kalaman yabo ga shugaban karamar hukumar Honorable Abdulhamid Ibrahim Balago tare da Adamu Galadima bisa wasu ayyuka da ya ce shugaban karamar hukumar ya samar.
Zan iya bada misali kamar aikin da yake kusa da ni wanda nake ganin sa, wanda yanzu haka ana kan saye saye. Akwai ibtila'in ruwa da ya sami al'ummar da ke karamar hukumar Kiyawa, wanda duk wanda yake faɗin jihar Jigawa ya sani. Ibtila'in nan ya sa wasu su rasa gidajensu, wasu su rasa 'ya'yansu, wasu su rasa dabbobinsu. To shugaban karamar hukumar Kiyawa bana ya ce in Allah ya yarda, in dai yana karamar hukumar Kiyawa, sai ya magance wannan matsalar ambaliyar ruwa. Yanzu haka zancen da nake maka, Malam Nura, ya zo shugaban karamar hukumar Kiyawa Honorable Abdulhamidu Balago ya zo ya kawo injina, manya-manyan injina, ya sa a wani rafi a karamar hukumar Kiyawa ana ce masa Burji. Yanzu ya so ya saka injinan, ya siyo sabon mai sosi ya saka, ana janye ruwa.
Amma kana ina wasu daga cikin 'yan ƙananan hukumomi ke sukan karamar hukumar cewa akwai gaza.
Ai ina lissafa maka irin ayyukan da kace in lissafa maka, ɗaya daga cikin su kenan. Sannan kuma yanzu haka a unguwar Tsallakawa a Kiyawa local government, yanzu haka Alhaji Nura ya zo ya fitar da kwalbati, dogon kwalbati wanda zai fitar da wannan ruwa ya dinga fita da shi gaba ɗaya. Sannan kuma akwai angoyi da dama wanda ya bada Yanzu haka ayyuka wanda ake yin sa na ɓangaren cikon ƙasa, wanda duk inda ruwa yake taruwa, wanda ake tabbatar da cewa zai ba mutane matsala a unguwan nan ya tashi al'umma, yanzu ya ba da ayyukan kawowa ƙasa. Yanzu ana ta kawo ƙasa, an kawo ƙasa ya fi tifa 200 ana cikin fuda. Duk line da suke da ƙorafi na ciko ana kaiwa a cikin gun gaba ɗaya. Saboda haka ba abin da za mu ciwo da shugaban ƙaramar hukumar Kiyawa sai godiya.
Kamar wasu na kukawa da cewar ƙaramar hukumar ta gaza ta fuskar sauke nauyin da kake magana tana sauke.
Haba Malam Nura, ni fa bana goyon bayan rashin gaskiya. Malam Umar Namadi dan mudi bisa jajirtacce da ya dora mana shi, ya dora mana ƙwarya a gurbinta Honorable Abdulhamid Balago, domin yanzu haka ya ɗauko SS student mata, sakamakon ya tabbatar da cewa shine yana ɗaya daga cikin masu kare masa martabarsa. Kamar Salim Sale Kyawa yana ɗaya daga cikin masu kare masa martabarsa da mutuncinsa da kimarsa, ya kira shi ya danka masa wannan amana na janye ruwan nan. Yanzu an zo an sa kwamiti ana ta janye ruwan nan. Kamar Salim Sale SA na student matters, ba abin da za mu ce da shi, shi ma sai godiya.
Adamu Galadima Kiyawa kenan. Majan kalamai sai kawo burtulan da ke yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi a madadin shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan Alhaji Ibrahim Musa Kale, tare da mika wata buƙatar yankinsa.
A madadin mai girma ɗan iyan karafan Hausa kuma shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan na jihar Jigawa Alhaji Ibrahim Musa Kale, muna sake mika saƙon godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram na fitowa da martaba mai girma gwamna da suka yi. Wannan ya tabbatar mana al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram suna tare da tafiyar mai girma gwamna. Wannan ya tabbatar mana mai girma ɗan iyan karafan Hausa Ibrahim Musa Kale, duk abin da kake yi na alkhairi mai girma gwamna yana gani, domin a wannan guri mun ga yanda 'yan siyasa suka fito suka martaba ka, suka daraja ka, suka ɗaukaka ka, suka fito suka godiya, suka jinjina, suka ƙara ɗaga maka hannu akan irin yanda mai girma mai martaba sarkin Daura ya tabbatar maka da wannan sarauta. To wannan sarauta da aka samu, mun san yin Allah ne, mun san gudunmawa da kake ba al'umma ne, mun san gudunmawa da kake ba jihar Jigawa ne. Duk wannan nake so in ƙara mika kokon barata ga mai girma ciyama na karamar hukumar Dutse Dr. Sibu Abdullahi. Sarkin aiki, ina ka je aiki, ina ka daga ina kake aiki. Mai girma ciyama, wannan hanya ta Butulan da ta tashi da kan firamare ta Fagoji ta shiga Butulan, muna sake mika kokon baran mu a madadin yan unguwar Butulan gabaki da. Yau wannan hanya idan ka bi ta mai girma ciyama, ko a babur kake da kyar kake shiga wannan hanya saboda lalacewa da wannan hanya ta yi. Mai girma ciyama, mun miƙo na kokon bara ne a madadin mun tabbatar a karamar hukumar Dutse za mu iya zuwa mu nemi wani alfarma a gurinka kuma kai muna. Muna roƙonka wannan hanya muna so ko da burji ne mai girma ciyaman a samu a zuba mana burji, domin wannan hanya tana barazana ga al'umma da suke wannan guri. Bayan wannan guri a duba akwai makaranta da take wannan guri, yanzu haka tanga makaranta tana dab da zubewa. Bayan haka ina so in mika kokon bara mu ga kwamishinan ruwa na jihar Jigawa. Ya kamata wannan gidan ruwa da muke da shi na jihar a unguwar Butula, gidan ruwa ne da ya haɗa unguwanni da dama yake ba su ruwa, amma yau abin takaici wasu rijiyoyin sun lalace ba sa aiki. Yau abin takaici wa a ce a sati ake kai mai. Ya kamata wannan gidan ruwa a ce kullum ana sauke masa mai wanda za a zo a kunna domin al'umma su amfana da wannan ruwa. Dan mun tabbatar mai girma gwamna ya sa harkar ruwa a gabansa, ba abin da mai girma gwamna ya sa a gabansa irin harkar ruwa. To muna roƙon mai girma kwamishinan ruwa da a je a duba wannan gidan ruwa a tabbatar an ba su ingantaccen ruwa yanda za a tabbatar al'umma suna amfana da wannan ayyuka.
Ya sai kawo burtulan kenan. Kuma shi ma Idris Uku Naira ya ba shugaban ƙungiyar Faldan Suleiman Ibrahim yake da kuma shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga na jihar Jigawa Dr. Nasiru Saba Idris.
Irin gudunmawar da suke bayarwa a wannan ƙaramar hukuma tamu a Galadiman Baura, wato mutum ne wannan Allah ya shi mai son al'umma, mai son harkokin wannan gwamnati, wanda kuma ya amince wannan gwamnati, domin ya tsaya mana akan Galadima, bai tsaya iya ma'aikatu da shauransu ba. Galadiman Bora ya tsaya akan jam'iyyar APC, yana ba mu gudunmawa ta fuskokin harkar ruwa, ta fuskokin harkar sola, ta fuskokin harkar noma da dai harkoki wanda ya shafi makabarta. To wannan Galadiman Bora duk a tsaye yake da taimaka mutane a wannan, domin akan harkar ruwa ba zan yi ƙarya ba, na tabbatar yayi aikin ruwa a Garu. Bayan yayi aikin ruwa a Garu, na tabbatar yayi a Kannaya. Bayan yayi a Kannaya, yayi kuma a garinsa, wannan garinsu ne, ba za mu ambata wannan ba, a garinsu ne.
Amma a matsayinsa na jami'i a gwamnati ko ma'aikaci, ba ka gani irin waɗannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake tsammanin zai yi?
Ƙaunar mai girma gwamna ce ta sa shi yake yi. Saboda haka al'ummar ƙaramar hukumar Dutse da Kyawa, to akwai lokaci zai zo za mu nemi tabarrakin ku. Domin irin waɗannan ba a bar su a ƙasa ba wakilcin al'umma a hannunsu. Domin a wannan kujera tasa Allah ya kawo mu an yi irinsu da yawa, amma gwamnatin jihar Jigawa ba ta taɓa samun rabano wannan gwamnatin jiha ta mora irin wannan ciyaman ɗin na wannan lokacin ba. Muna godiya Kamar yadda sahibinsa ya tsaya tsewar daka akan harkar mai girma gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi Dan Modi, ciyaman ɗin dillalai 27 local government, ciyaman ɗin dillalai ba inna baya harkar mai girma gwamna, kuma muna yaba masa.
Idris Uku Naira kenan. Na karamar hukumar Birnin Kudu ma Sadi mai matasa muka je na yaba wa tawagar gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi a madadin jagoran su Injiniya Magaji Da'u Aliyu.
Ban gajiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi FCA, gwamna adali, jagora abin koyi, yadda ka jagoranci al'umma, kwamishinoni, ciyamomi, 'yan majalisu, special advisors, SSA, special assistants, aka zo Gwaram aka yi taro lafiya, aka kammala lafiya. Mutanen Gwaram sun nuna karamci, sun fito an yi taro lafiya, an gama lafiya. Zan yi amfani da wannan dama in yaba wa masoya Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu bisa yadda aka fito aka yi dafifi tun daga Kafin Kana zuwa Birnin Kudu, zuwa bakin sakatariyar local government ta karamar kuma Birnin Kudu, zuwa garin Babaldu, zuwa kwanan shiga Bujin ka wuce Sara, wanda akalla a ƙasar a kiyashi da muka sama da mutum 50,000 ne suka fito domin nuna mubaya su ga Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu da kuma mai girma gwamnan jihar Jigawa. Duk wanda ya je Gwaram ya gani, ya ga abin da ya faru. Ba constituency mu ba ne, amma mutane da suke can ma da na lungu da sako na jihar Jigawa sun yaba da abin da wannan bawan Allah ya dinga lokacin da yana mulki. Mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe. Mutane sun fahimci cewa har yanzu mutane muna nan muna tare da Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu. Aikin alkhairi baya gushewa. Duk wanda ya alkhairi, ya shuka alkhairi, shine abin da zai girba. Don haka muna nan akan batunmu, muna mika saƙon bangajiya ta musamman ga dukkanin masoya da magoya baya bisa wannan tarba da suka yi mana ta ƙauna. Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci. Mai girma gwamna, ka gani, ka ga soyayya da aka nuna ma, kuma ka ga mutane, ka ga mai jama'a, ka ga wanda al'umma suke so. Mu wani mutanen wannan constituency har yanzu muna nan akan bakan mu, Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu shine zaɓin mu.
Sani mai matasa Birnin Kudu kenan. Kafin baro karamar hukumar ta Birnin Kudu, shi ma Musa Malwa yabawa yake da irin yadda al'ummar Injiniya Magaji Da'u Aliyu suka nuna goyon bayan sa a yayin wancan taro na gwamnati da jama'a da ya gudana a karamar hukumar Gwaram.
Jama'a Injiniya Magaji Da'u Aliyu sun fito sun yi da fifi, mai gwamna kuma ya nuna farin cikinsa. Duk da wannan jama'a da gani, jama'a Injiniya Magaji Da'u Aliyu ne. Sannan kuma mai ganin gwamna Injiniya Magaji Da'u Aliyu duk da bai samu damar zuwa ba, jama'a sun zo sun tare ka mai girma gwamna. Saboda mai girma gwamna, mu ne ma fatan alkhairi da an yi taron lafiya mai girma gwamna. Sannan mai girma gwamna, mutanen Boji sun fito, mun tafi dango, mun tafi Gwaram, mun raka mai girma gwamna Gwaram. Sannan mai girma gwamna, jama'a Gwaram sun fito sun mara mai girma gwamna baya. Saboda haka Injiniya Magaji Da'u Aliyu yana nan tare da kai mai girma gwamna. Sannan jama'arsa Injiniya Magaji Da'u Aliyu suna nan 100% bayan tare mai girma gwamna, su ne ma fatan alkhairi kuma suna goyon baya 100% mai girma gwamna. Daga mai girma gwamna, Injiniya Magaji Da'u Aliyu shine Birnin Kudu da Boji, shi ke taimaka al'umma. Inda Injiniya Magaji Aliyu ma duk inda kake, Injiniya Magaji Aliyu ganka zai taimaka ma, zai taimake ka. Saboda mai girma gwamna, wannan bawan Allah shi za a duba. Mai girma gwamna shi ke ta talakawa, shi ke jawo al'umma da gwamnati ba gwamnati. Mai girma gwamna, Injiniya Aliyu kullum ba dare ba rana a cikin taimako yake Injiniya Magaji Da'u Aliyu. Saboda haka muna tare da kai mai girma gwamna. Injiniya Magaji Da'u Aliyu yana nan tare da al'ummarsa 100% Injiniya Magaji Da'u Aliyu. Sannan mai girma gwamna, mazaɓar Wurno, shugaban mazaɓar Wurno na APC yana wa 'yan jam'iyya kashin dankali. Mai girma gwamna, ya kamata mai girma gwamna a duba lamarin na mazaɓar Wurno fa. Mai girma gwamna, dan jam'iyya bai isa wani a mazaɓar Wurno ba, ya take daga shi 'ya'yansa. Mai girma gwamna, ya kamata mai girma a duba yanayin mazaɓar Wurno. Mai girma gwamna, ka sai duba mazaɓar Wurno nan, mai girma gwamna.
Musa Malwa kenan daga jam'iyyar APC. Daga karamar hukumar ta Birnin Kudu, shi ma Yushau Lida Kwangwara wata shawara yake ɗauke da ita ga magoya bayan jam'iyyar APC dangane da masu shirin raba kafa a zaɓen shekara ta 2027.
Gaya wa 'yan jam'iyyar APC su ƙara zabura, su kuma ƙara tsayawa yawa, su dage su tsaya da kafarsu, kuma su daina wani tunanin wani abu, domin me babu wata haɗaka ko wata sabuwar tawaya da za ta samu APC.
Kamar dai ka fara tsorata kenan tunda har ka fara magantuwa a kanta.
A'a, waɗansu da naga suna wani raba hankali ko suna tunanin wani abu, ina gaya musu babu wata gamayya ko wani abu da wani haɗaka da za ta yi tasiri irin kamar yadda APC ta yi tasiri. Ba don komai ba, APC dama an yi ta tunani ne na mutum uku, kuma suka fara yi tun da farawa sun san ajandarsu, sun san wa za su sa gaba, sun san wa zai jira shi in ya gama ya tafi, kuma wannan alkawarin ya cika.
Amma wani zai ce ba ka gani kamar yadda tafiyar ce take samun magoya ba ɗaya daga cikin abubuwan da ke razana?
Ba wani abu ne zai wargaza wannan tafiyar ba, duk wannan haɗin kai ne na tsumma da ka ja kowa bajewa zai yi. Domin me wannan mutane ne wajen guruf uku waɗanda kuma ƙwar ukun nan kowa in ba buƙatarsa ba sai dai a fasa. Domin me akwai wanda suke Dan Atiku ya zama shugaban ƙasa, akwai 'yan anti Atiku waɗanda suke so Rotimi ya ba su mataimaki, akwai waɗanda suke yi domin Peter Obi ya ba su mataimaki, sannan kuma akwai waɗanda suke su kuma burinsu ne idan suka zo waye zai musu minista, waye zai musu gwamnoni. Idan duk wannan ranar da aka ce an zo firamare ko kuma ranar da aka zo shugabancin jam'iyya, a nan ne za ka san cewa kowa da buƙata tar kuma ba za ta haɗu ba. Don haka APC kuwa dama an yi ta akan Yorubawa sun yarda cewa ba za su jira sai karɓa-karɓa ta zagayo kansu ba.
Yusuf Lida Kungware kenan. Daga jam'iyyar hamayya ta PDP, matashin ɗan siyasa Mushafawa Waisu Sakwaya muka je wana ɗorawa kan irin misalan da yake bayarwa dangane da muhimmancin bawa matasa masu ƙananan shekaru dama kamar Santurakin Dutse Alhaji Mustapha Sule Lamido.
Saboda mun san Alhaji Mustapha Sule Lamido ya san mutuncin kowa. Ina son ɗan ɗauko misalai na mutane da suke da ƙarancin shekaru a duniya wanda suka yi ɗan mulki a ƙasashe da dama, ga sunan. Idan muka ɗauka za ka gani akwai Xavier Exporter Zamora, Andorra, age ɗin shi 45, yana ɗan shekara 45 ya zama shugaban ƙasa. Idan muka ɗauki Senegal, Basiru Diomaye Faye, shekararsa 45. Idan muka to akwai Nayib Bukele, shi ma shekararsa 43. Wayannan duk shugabanni ne wanda suke a duniya Allah ya haskaka su kuma suna fitowa da ƙasarsu mutunci da al'ummar ƙasarsu. Akwai Vjosa Osmani, Kosovo, shekarar ta 42, ita ma ta zama shugabar ƙasa. Idan muka ɗauki Mali, wanda yake shugaban ƙasa yanzu, shi ma shekararsa 41. Ka duba ka gani irin ci gaban da ƙasar ta samu. Idan muka ɗauki Chadi, Muhammad Debi, shi ma ka duba shekararsa 41, ƙasar kuma ta samu ci gaba fiye da tunani yadda ake yi. Idan muka ɗauki Gabriel Boric, Chile, shi ma shekararsa 39, yanzu ƙasar tana kan turba ta ci gaba yadda ya kamata. Haka haka ga sunan misalansu, akwai ire-irensu, akwai da yawa ga sunan a duniya. Akwai Daniel Noboa, shugaba na Ecuador, shekararsa 37. Idan ka ɗauki Burkina Faso, shekararsa 37. Kuma ka duba irin ci gaba da yake kawo al'ummar ƙasarsa, wanda suna duk daga misali da kan juyin mulki ya zo ya karɓi gwamnatin dai, amma ya samarwa da ƙasar ci gaba. Zaɓen matashi wanda ya san mutuncin dattawa, wannan shine mutum wanda ya cancanta a zaɓa, wanda zai kawo wa al'ummar jihar Jigawa ci gaba da ma ƙasar mu Najeriya gaba ɗaya.
Mushafa Wai Sakwai kenan. Mu sake koma jam'iyyar APC domin ɗauko kalaman Bello Garba Aliyu da ke yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi kan irin sakamakon tafiye-tafiyen da yake zuwa ƙasashen waje da suka bayyana a matsayin mafita ga jihar Jigawa.
Yau irin tafiye-tafiyen da yake ya kawo wa al'ummar jihar Jigawa alfanu na abubuwa na daban-daban, musamman na more rayuwa. Wannan matasan mu suka amfana da abubuwa na more rayuwa, wasu suka amfana da keke napep, wasu suka amfana da mashina, wasu suka amfana da kayan noma. Wannan fa irin kaɗan ne daga irin tafiye-tafiyen da mai girma gwamna yake, kuma ya zo ya amfanar da al'ummar jihar Jigawa. Kuma irin wa'annan ƙasashen suka biyo mai girma gwamna har ƙasarsa har jiharsa, suka tabbatar da cewa su ma sun zo sun taimaki al'ummarsa. Da hakan muke ƙara faɗawa 'yan adawa, musamman wa'anda suke maganganu akan mai girma gwamna yana tafiye-tafiye, duk abin da mai girma gwamna zai yana ƙoƙari ne ya amfanar da al'ummar jihar Jigawa kuma ya samar wa al'ummar jihar Jigawa sauƙi.
Amma za su ce wasu ayyukan da ake samawa ne kamar ba a kai a ringa yi ba.
Ya wannan abubuwan da ake tun da muke a faɗin jihar Jigawa, babu wata ƙasa da wani gwamna da ya taɓa fita wannan al'ummar wannan ƙasar, shugabannin wannan ƙasar suka zo suka kawo wa jiharsa alfanu kamar na mai girma gwamna, domin sun kawo abubuwa na more rayuwa. Hakan ta sa mai girma gwamna ya jagoranci buɗe tituna a birnin Dutse. Wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne, kuma ya tabbatar da su wa'annan tura cewa Larabawa cewa mai girma gwamna yana shimfiɗa ayyuka a faɗin jihar Jigawa, domin wannan titi da aka buɗe shi wanda ya tashi daga NTA ya tafi Yalwawa, aka ƙara tafiya wani wanda ya tashi daga Yalwawa ya tafi ABUD. Wannan tituna ne masu tarin albarka, musamman mutanen da suke birnin Dutse da kewaye sun tabbatar cewa wannan titin an yi ingantaccen titin. Hakan kuma ya samo sahalewar injiniya Gambo Shu'aibu Malam Sarkin Shanun Dutse, wanda da ƙwarewarsa da iliminsa da tunaninsa aka samar da irin wa'annan ingantattun tituna a faɗin jihar Jigawa. Domin tun a baya mun ga yadda ake ta faɗi tashi a faɗin jihar Jigawa, muna da titi kimanin 970 da wani abu. Wannan fa ƙwarewa ce ta kwamishinan ayyuka na jihar Jigawa, injiniya Gambo Shu'aibu Malam.
Bello Garba Aliyu kenan. Mu gargare da kalaman Babawo Kazaure na jam'iyyar PDP da ke ɗauke da wani sabon sako dangane da wani abu da ya ce ya faru da shi, abin da ya ce ba abin mamaki ba ne bisa wasu dalilai da yake ɗauke da su.
Ka san ina zaune aka kira ni a gidan gwamnati, aka zo aka daka min wawa, ma'aikata suka daka min wawa, suka rungume ni, suka tafi suka gar Ni da aka ƙyale ni, ba wanda ya cece ni, ni na kwaci kaina. Daga nan aka kira ni aka ce in zo mu karɓi kwangila ta katifa. Na zo muka karɓa muka kawo, shi ma aka ce ka a biya. Abin da zai bani mamaki, famanan sakatare na Ministry for Higher Education shi ya kira mu ya zo ya ce mana kwangilan nan babu ita. Na kalle shi na ce a ba ma ba kwangilan, duk wannan abin da muka biya takardun nan babu. Ya ce ba. Na ce to kenan fa wannan aka yi mana. Ya ce to abin da zai bani mamaki, ni ban san gwamnatin Jigawa haka take ba, amma ina ba jama'ar jihar Jigawa musamman talakawa haƙuri. Ni in kuskure ne da na ce ku zaɓi Malam Umar na yi, to na yi, ku yi haƙuri, amma ku yi mun uzuri a lokacin bisa jahilci ne. Amma yanzu na san waye gwamnan jihar Jigawa. Amma abin da nake so ku gane, ku bibiye hirarraki na, na sha magana cewa idan ya sauka daga layi to ya sauka daga kan layi. Kuma duk wannan rahin adalci da aka yi mini, ai ni mutanen jihar Jigawa kada ya ba ku mamaki a kaina. Ai ga tsohon gwamna nan Hadaru, shi ya ɗauko hima ba mu san ba, ya mai kwamahina finance, ya mai deputy gwamna. Mutane duk suka fito takara, duk takarorin nan ya ce Malam Umar zai ba shi, ya yadda da shi, amma ba a je ko ina ba. Me yake faruwa a jihar Jigawar tsakanin shi wannan gwamnan da wanda ya mai rana?
Babawo Kazaure kenan daga jam'iyyar PDP. Mana dukkanin abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shajo, Basir Ibrahim Garu da injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani, sai Jai Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.